ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يساوك في علاك وقد حال سنا منك دونهم وسناء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة
وشفاء.
وبدت في رضائه معجزات ليس فيها عن الأمور خفاء.
صل يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إذ أعطته ليتمه مرضعات قلنا ما في اليتيم أن غناء.
صل يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فآتته من آل سعد فتاة قد أبتها لفقرها الرضاء.
صل يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أرضعته لبانها فسقتها وبنيها ألبانهم نشاء.
يا ربنا
وصل على من رحمة وشفاء.
هو للخلق
أصبحت سولا إجافا وأمست ما بها شعير ولا أجفاء.
يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أقسب العيش عندها بعد مهد إذ كدا للنبي منها غذاء.
يا ربنا
وصل على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
يا لها منة لقد وقف الأجر عليها من جنسها والجزاء.
يا ربنا من هو للخلق رحمة وشفاء.
وصل على وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء.
صل يا
ربنا وصل على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
حبذا إبت سودد وفخار أنت فيه اليتيمة الأسماء.
صل يا ربنا من هو للخلق رحمة وشفاء.
وصل على حبة أنبتت سنابل والعصف لديه يستشرف الضعفاء.
صل يا ربنا
وصل على من هو للخلق رحمة
وشفاء.
وآتت جده وقد فصلته وبها من فصاله البرهاء.
صل يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إذ أحاطت به ملائكة الله فظنت بأنه قرناء.
صل يا ربنا
وصل على من
هو للخلق رحمة
وشفاء. صل يا رب ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح الخاتم الهادي الناصر وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Hadara na maulanmu Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa almarhum radiyallahu ta'ala anhu, ƙarƙashin jagorancin khalifansa jagoranmu Sheikh Muhammadu Nuruddin bin Maulana Sheikh Ado Musa, manya-manyan jagorori, musamman wanda shi Chief Imam na Tafawa Balewa, Imam Faiz yake gabatarwa a matsayin wato godiya ga manyan baki, manyan zawiyoyinmu da ke cikin gari, musamman wato ban san kama suna in ce waje guda, amma na san cewa wannan ba jawabi na ba ne. Duka dai ina gani manyan malamai ne wanda iya kama sunan da kinsu zai karar da wannan lokaci gajere da ya zamto zan fassara wani abu daga cikin wannan littafi da muka karanta kamar yadda aka sani, kuma haka ya zamto akan al'ada na gabatar da wannan maulidi. Manya-manyan baki, maza da mata, yara da manya, duka masoya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina ma kowa barka da wannan lokaci da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika mun yi babban rabo da muka samu kanmu cikin masoya annabi Muhammad, mun kuma yi dacewa mai tsayi, wanda wannan dacewan abu ne mawuyaci ga wanda bai zamto sunansa ya riga ya cikin littattafai na shiga cikin aljanna ba, a gan shi kullum yana tare da manzon Allah. Domin Allah subhanahu wataala ya yi alkawari na sai ya cika wuta da wanda suka zamto kangararru, wanda ba su ganin daraja ko kima na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya yi alkawarin faranta ba duk wanda suka zamto suna tare da manzon Allah. Girma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya sa ko shedan a matsayinsa na shedani, dukkanin ɗan adam yana tare da karini. Idan an ce karini shine wanda yake kula da shi wajen ya karkatar da shi zuwa ga mummunan aiki. Amma shaidanin da ke tare da manzon Allah sai da ya karɓi kalman shahada ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Domin a kowane ɓarayi sai da rahmaniyar manzon Allah ta je ta caci ko kowaye ta kawo shi cikin tafiyar musulunci. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya dawamar da mu akan gwadabe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A gurguje baitocin da za mu fassara suna magana ne game da abin da ya shafi wato shayarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda al-Imam al-Busiri yayi bayani, wanda yana faɗin cewa wabadat fi yarba'ihi mu'jizatun laysa fiha 'anil uyuni khafa'u. Yace wato mu'jizozi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun bayyana, irhasat wanda suke faruwa kafin annabta sun bayyana tare da manzon Allah, wanda laysa fiha 'anil uyuni khafa'u, babu wani mai gani da kyau wanda yake gani da zai ɓuya masa daga cikin mu'jizozi na manzon Allah da suka faru da annabi kafin lokacin bi'sa na annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayanin da muka karanta mun ji irin mu'jizozi da suka faru wanda ana ce musu irhasat, kasancewa sun faru ne kafin annabtan annabi Muhammadu. Lokacin annabtar manzon Allah ta samu tun kafin samuwar duniya, tun kafin samuwar kowane halitta, amma tabbatar da aikin a duniya, a tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a turo bisa na annabtan sai lokacin da manzon Allah ya cika shekara 40. Amma manzon Allah yana faɗi a cikin hadisi da sahabbai guda bakwai suka rawaita, kuntu nabiyyan wa inna adama lamunjadilun fi tinatihi. A wani riwayan wa adamu bainal ma'i wat tini. Ni annabi ne tun kafin Annabi Adamu ma ya san samuwar kansa, ni nake annabi a wajen Allah. To amma annabtar da za a ce wannan annabi ne na aiko saƙo wanda zai zo ya tsaya wa mutane ya ce inni rasulullahi ilaikum, sai bayan wayannan shekarun. To abubuwan da suka faru a haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mun san iyakansu babu, mutum bai sai ya kira kiyaye iyakansu ba. Kama ta dallat zuhuru, kama tara alqasru fihi wa halal kasaru kasanad almujaddali. Irin wayannan abubuwan ban mamaki wanda har ya kai ga lokacin da aka haifi manzon Allah. Al'adar Larabawa su idan an haifi mutum to akan ɗauke shi ne a kai shi don a shayar da shi, domin yakan ƙara fasaha idan an kai shi ƙauye, Yakan ƙara jarumta da ƙarfi, yakan kuma cire tsoro. Wannan yasa suke ɗaukan mutum su kai shi ƙauye a shayar da shi. To haka ma ta faru da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To bayan haihuwar annabi, an shirya cewa za a ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, don bayan an haife shi abubuwan ban mamaki sun bulbula duk garin Makka. Amma da ke Allah yana da hikima, Allah yana da tsari, idan bai ce kai bane, to kana ganin gwal da ka tsallake ka je ka ɗauki busasshen kashi. Wanda ya sa a lokacin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake lokacin yaye, lokacin da yake wato raino, ya zamto wasu matan sun tsallake shi ba su karɓe shi ba, suka je suka ɗauki wasu yaran larabawan a zaton su cewa shi maraya. Lokacin da suka zo cikin garin Makka, labarin annabi ya bibiya don irin abubuwan da ya faru na ajaibu na ƙudurar Ubangiji a haihuwar manzon Allah, abubuwan ba su iyaka. Ya kai ga cewa a cikin al'adar Larabawa an haifi mutum, akan je a kai shi a aje shi a cikin wani kasko. Wannan kaskon su a wajen su wai tsari ne ga dukkanin sharri da dukkanin baki. Amma manzon Allah da aka je aka saka shi, da aka zo sai aka samu kaskon ta dare gida biyu, haske na fita daga idan Annabi Muhammad lokacin tun yana jariri. Sannan tun na jariri, idan har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya motsa, in har an fito da shi da daddare, in yana motsi sai a ga wata yana motsi irin motsin da annabi ke. Har ya kai ga cewa da kansa yana cewa ni ɗin nan wa taharruki bi taharrukil mala'ika, idan na motsa a duniya duk wani abin da ke cikin hadara na alam na mala'iku sai ya motsa tun annabi sallallahu alaihi wasallam yana jariri. Domin shine santar wato da Allah subhanahu wata'ala yake dubawa a cikin dukkanin halitta. To bayan wayannan abubuwan ban mamakin sun yaɗu, to sai aka zo za a kai shi wato raino. Halimatu Sadiya, a Ibn Hibban ya rawaita hadisin ta ingantacce, da bakinta ta faɗi yadda aka yi ya faru na rainonsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ke cewa if abatuhu li yutmihi murdi'atun kunna ma fil yatimi anna gana'u. Lokacin da aka zo ana neman shayar da sayyidina Rasulullahi domin a ɗauke shi a bada shi a daida shi ƙauye kamar yadda ake kai 'ya'yan Larabawa, sai matan Larabawa da suke shigowa ɗaukan 'ya'yan raino, kowa idan aka ce mata akwai wani ɗa amma mahaifinsa ya rasu tun na ciki wata 6, sai su wuce ba za su ma tambayi manzon Allah ba. Shi ne ce is abatu liyutmihi murda'atun, wanda suke zuwa su shayar sai suka ce ai maraya ne ba za mu neme shi ba. Kullu ma fil yatimi anna ganahu, suka ce mu ba za mu samu wadata in mun ɗauki yaro maraya ba. Ashe Allah ya tsara wani hikima a cikin tsarinsa. Da Allah ya ɗauki sayyidina Rasulullah sallama sai ya ɗauki cikinsa ya ba da shi wa sayyidatuna Amina domin ta zamto amrun wa amana, tana ɗauke da amana da aminci. To Allah yana ɗaura wannan amincin da amanan wata 9 da annabi da ya zamto cikin aminci da amana. Sannan bayan nan wanda ta shayar da shi, wanda ita ce kuma baran wato baiwar babansa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abdullahi, ita ce wacce ake ce mata Barakatul Ayman Alhabashiyya. Ita kuma Barakatul Ayman ta shayar da shi ne domin shi mai albarka ne, ba zai tasarrufi ba sai da mai albarka. Sannan bayan Barakatul Ayman to sai ne ya rage bayan albarka sai arziki. To duk wanda suke zuwa ɗin nan ba su cika da wannan arzikin da za su ɗauki mai arziki Annabi Muhammadu ba, sai Halimatu Sa'diyya. Ita kuma ta zo da hilmun wa sa'ad, za ta ɗauki lamari mai nauyi sai aka ce ta ɗauki haƙuri, za ta ɗauki lamari mai girma sai ta ɗauki arziki. To shine duk wanda suka zo sai su wuce. Sai tuna Halimatu Sa'diyya take faɗin cewa mun fito da mijina da sauran mutane mun shigo garin Makka muna neman ƴaƴayen da za mu shayar da su, domin idan mun shayar da su a biya mu. Ta ce amma dukkaninsu sun iso cikin gari, ni kuma na gagara isowa saboda dabba na, sunan dabban ma tana ce masa sharif ko sharifa ko kuma atan, wanda duka kalma ne na sukan dabba. Tana nufin ko yar taguwa na, ko tana nufin tsohuwar raƙumi, ko kuma tana nufin jaki da na hauro. Ta ce har suka iso gari ni ban iso gari ba, na zo duka sun kwakwashe yaran da ake iya bayan masu arziki sun juya da su, amma ni ina shigowa cikin gari sai na zo duk yanda ne sai a ce babu. Har na gama duba duk inda zan duba, sai waje ɗaya ne kawai na samu, shine in na je sai a ce min amma akwai wani ɗa a wajen Saituna Amina, amma sai dai maraya ne. Wannan kalmar marayan Ya sa ta gagara ɗauka, ta wuce ta dinga yawo, ta gama yawon ta bata samu ba, sai ta dawo ta ce ita kawai a bata shi ta gan shi. Tana ɗaukan manzon Allah da ta gan shi, sai wato wani irin haske da jauharin kyau na manzon Allah sai ya ɗauke ta. Dama al-Imam al-Fazazi yana faɗin cewa idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan haske da baha'in yana sace zuciyanka. Shine Imam Ali ke cewa kullu man ra'ahu habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu. Idan mutum ya gan shi zai ji kwarjini da soyayyar manzo Allah, da ka kuma mutsanye shi kuma sai ka ji kana son shi. To wannan abin ya kama sai tuna Halimatu Sadiya ta taho da shi. Mijinta yake ce mata, to Halimatu, gashi za mu koma ba mu samu ba. Ta ce ni kan na ɗauko shi, wannan dai wanda ake ce marayan ne na taho da shi. To shine sai tuna Halimatu Sadiya, mijinta yake sun zo da shi, ta ce na zo da shi. Yace to gwamma da kika zo da shi akan mu koma babu ai mana dariya. Amma abin mamaki, Halimatu Sadiya ba ta rasa bane. Wani wajen in ta je da a ce mata muna da jariri, amma jaririn nan baya buƙatar irin ki, ke kwanjamammiya ne, raƙumin ki kwanjamamme, ga yaron da ke hannun ki kuka yake, baki da abin da baki bashi, balle mu dan mu ki bashi. Amma tana ɗaukan manzon Allah, ta ce sai ta miƙa masa nonanta na hagu, annabi sai ya ki karɓa. Domin shi kana yujibuhu tayammun fi tanqulihi wa fi shu'unihi kullihi. Shi komai sallama a tsare yake tun daga Allah. Da ta miƙa masa na hannun dama, kawai sai ta ga tana bulbul. A maimakon shi ne ya kamata ya sha nono, sai ta ga kamar ita ne take shan shi. Saboda gashi sai ta zama kawai tana cika, ta zamto cikakkiyar mace. Wannan kwanjaman da raman duk ya kau a kadar ita saboda albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Bushiri yake cewa asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala atfa'u. Sun zo suna kekasassu busassu, amma sun waye gari albarkan manzon Allah babu kekasan babu bushewa. To ta zo da shi, suka ɗauke manzon Allah sallam, raƙumin ma ya cika ya zama balbal. Suka koma gida a cike komai nasu ya zama an samu. To sai tuna Halimatu Sadiya suka isa gari, suka riga ƴan uwanta isa. To a nan ne labarin mu'jizan yake ta tashi. To shi yake cewa fa'atatu min ali sa'din fatatun kad abat hali yutmi li fakri harruda'u. Sai tuna Halimatu Sadiya ta ɗauki manzon Allah wanda masu ba da shayarwa sun isbata shi sabida albarkacin Annabi sallama, sai aka bayyana da talauci a tare da ita. Arda'atuhu libanaha, ta ba manzon Allah daga cikin ruwan nonanta. Fasakat hawa baniha albanahun sha'u, raƙuma da tinkiyoyin da suke tare da su sai suka shayar da su abinci albarkacin nonon da suka shayar da manzon Allah. Halimatu Sa'adiyya da ta koma gida, dabbobinta ba su iya tafiya, dabban da take da shi ko tashi baya iya yi saboda yunwa. Amma saboda ta ɗauko mai albarka manzon Allah, tana zuwa tana taɓa cikin shi kawai sai gashi dabban ya tashi yana tsatsafar da nono, dabban tana bata nono, wanda wannan nonon ne ya zamto abincinsu kullum suna ci suna ci, har sai da ya zamto idan Laraba za su fita kiwo suka fita da asusu ba, ita ba su fitar da dabbobin su kiwo sai ma rana yayi, amma za su je su dawo. Har labari ya bi gari ana cewa idan da ku kai mana kiwo ku kai wajen da Halimatu Sadiya take kiwo. Ashe ita Halimatu Sadiya tana fita da kiwo ne, su kuma suna zuwa neman kiwo. Tana fita ne da albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To har ya kai ga cewa akhsaba al-aish indaha ba'da mahlin izgada lin nabiyyi min hajida'u, rayuwa yayi mata yalwa da arziki da albarka bayan da suna cikin fari na talauci, saboda sun zamto abincin da manzon Allah yake ci ita take kawowa, to shi ma Allah sai yake mata guzuri na abinci daga gare shi. Kun fa yakun ya laha minnatan laka du'ifa al-ajru alaiha min jinsiha wal jaza'u. Albarka da baiwa ya mamako na ban mamaki ga sayyidatuna Halimatu Sa'diyya, gashi an tara mata lada kuma an kara mata da sakayya na yawan arziki da albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Al-Imam al-Bukhari yake cewa ai dama wannan babu mamaki. Wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin, idan Allah subhanahu wata'ala ya hore mutane wa mai arziki, to wa'innan mutanen sun zama masu arziki. An ce Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ga wannan baitin sai ya ce wa iza sakhara ilahu sa'idan li'unasin fa innahu su'ada'u. Idan Allah ya saka mutum mai arziki Ya hore shi ma wasu mutane, to mutanen sun fi zama masu arziki. Domin wanda sakharar ilahu nasan lisa'idin, su mutanen ne aka hore suka horuwa mai arzikin, to zai zamto ba za su samu arziki kamar sakharar ilahu sa'idan li'unasin fa innahum su'ada ba, kamar yadda yake a cikin wannan baitin shine yake cewa limla wa izzul abdi izzu maliki. Idan har aka ce mai gidan mai daraja ne, to bawan ma sai kaga ya zamto mai daraja. Yanzu idan aka ce shugaban kasa yana da bawa hadimi, shine chief of staff. Idan aka ce wannan chief of staff ne na shugaban kasa, to kai da kake kasa ɗin nan, ko da kai gwamna ne, in an ce wannan chief of staff ne na federal, to za ka kana girmama shi, saboda kai ma wani lokaci sai ka ɗan durkufa a gabansa kafin wani abun naka ya tabbata, saboda shi bawon mai daraja ne. To mu mun kasance mun samu wannan albarkacin ne dukkaninsa albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Habbatun ambata sanabil wal asfu ladayhi yastashrifu du'afa'u. Wannan ƙwayan zarra na alkhairi da ta yi ambatat, ya tsaran mata, ya tsirar mata da sanabila zangarniya. Ƙwaya ɗaya ne ta shuka shi a gonar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma da ita da jama'anta duka sun zama masu arziki, wanda wal asfu, wannan karmami da ganyayyakin da shine addu'afa masu rauni yastashrifuna suke samun ɗaukaka albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani na Sayyidina Halimatu Sadiya, hadisin ta mai tsayi ne, yasa ya zamto muka isu da karanta shi a gurguje, domin ya zamto mun samu tashrifi da wannan albarkacin na wannan wato haihuwar na Sayyidina Halimatu Sadiya. Wayannan baitoti baitoti ne da su ake nufi da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda kaifiyar maulidin mu a yau ya kasance muna yi ne da irin kaifiyar maulidin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ta yanda ya zamto Shehu radiyallahu anhu idan an zo maulidi da kansa yakan karanta alburda, kuma idan ya karanta alburda yakan karanta hamziya. In ya karanta hamziya, daga nan kuma akan ba wa masu yaban manzon Allah kowa ya ta yi. Zamani ya kawo mu da cewa a yanzu ana iya samun sautinsa tun daga farkon alburda ya gama ya shiga hamziya, ana samu. Domin menene? Al-Imam al-Busiri ya yabi manzon Allah yaban da ya zama duk duniya sun karɓi wannan yaban da al-Imam al-Busiri din yayi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, illa kaɗan daga cikin munkirai wanda suke kin Annabi Muhammadu. Su kuma kiya Annabi kullun suka suke yi, har kafirta shi suke yi akan faɗin da yake cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hulul al-hadith al-amimi walan yadika rasulullahi jahuka bi izil karim tahalla bismi muntakim. A wannan wajen saƙonmu na ƙarshe shine, a duk lokacin da watan maulidi ya zo, to lokacin kuma zuciyar masoya yake ƙara buɗuwar soyayya. Za ka kala kalan abubuwan da baka yi mamaki ba, baka yi tunanin zai yi ba, sai ka ga ana yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka duk lokacin da watan maulidi ya zo, kiyayyar makiya Annabi yake buɗuwa, suke tasarwaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙin bayanin sifofinsa da ƙin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama a duk yanda suke. Ya kai ga cewa bana an samu sabon salo na ƙaryata maulidin Annabi, shine sai a shigo mana da sunan Malikiya. Ai Malikawa mu mun dage muna yin maulidi ne, al-Imam Malik bai yi maulidi ba. Da an ce manzon Allah bai yi maulidi ba, amma kuma dubun hadisai sun tabbatar da cewa Imam Muhammad ya yi maulidi. Ga hadisin al-Imam Muslim na Qatada da muka kawo. Sai aka dawo ana cewa yanzu ai Malikawa ba sa maulidi, saka al-Imam Malik bai yi maulidi ba, shi yasa ma yake kin bid'a da kaman ana yaban sa tunda mu Malikawa da mafi yawancin mu. Wannan yasa ba a cikin almajiransa irin su a Ibn al-Hajj al-Maliki ba sa yin maulidi. Daga cikin su an samu irin su wani ba su yin maulidi, irin su Shehu Usman bin Fodio ba su yin maulidi, wanda haka makiyan maulidi suke yadawa saboda sun ga dalilai ya tabbatar da cewa manzon Allah yana maulidi. Amma abin da nake so na isar mana na ƙarshen, kamar yadda na faɗa, shine maulidi a yau wanda ya zo yana so ya kafa maka hujja da Imam Malik akan wai yana son sai Imam Malik ya yi maulidi kai maulidi, to ya kamata ka tambaye shi. Na farko fa shi bai ma yarda da mazhaba ba, domin da ya yarda da mazhaba Da ya yarda da fahimtar Imam Malik din, duk ayyukansa saba Malik yake yi. Ko ka yarda da Imam Malik akan kin maulidi amma baka yarda da shi akan tawassuli da Annabi Muhammad ba? Ka yarda da Imam Malik akan kin maulidi kamar yadda kai kace bayi maulidi, amma kuma baka yarda da shi akan a tashi a ziyarci manzon Allah ba? Ka yarda da Imam Malik akan ka ce bayi maulidi amma baka yarda da Imam Malik wajen a tafi a Madina babu takalmi ta'adduban bi Rasulillahi ba sallallahu alaihi wasallam ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ka yarda da Imam Malik akan wannan matsalar maulidi ne kai ka ɗauko? To Imam Malik gabaki ɗaya maganarsa babu inda Imam Malik ya ce kar ai maulidi. Hasali ma Imam Malik idan an zo gaban sa aka ce Muhammadu Rasulullah, malamai sun tabbatar mana kamar yadda Imam Al-Qadi ya kawo a cikin littafinsa, idan ya fara kuka sai an ji tausayinsa. Wata rana almajiran suka ce, Imam, wani ɗabi'an ka na ba mu mamaki, in an kira sunan manzo Allah kai ta kuka. Yace wallahi ba ku ga malami na ba ne Muhammad ibn al-Munkadir, da kun ga malami na shi in an ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi har sai an zo ana gaishe shi ana ba shi haƙuri dan dai zamo kamar cikin zazzaɓi, sai da irin yanayin da ya shiga na cikin damuwa da tuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma yau wanda ba su maulidi sai suka ce to ai Imam Malik bai ba ne, wannan ya sa ma almajiransa ba a samun masu maulidi kamar wane kamar wane. Zamani ya tabbatar da masu kin maulidi ƙarya suke yi, ba maulidi ne suke ƙi ba, a'a taron dan ana yi wa annabi ne. Yau da a ce taron nan mun yi ne wa APC da ba iya mu musulman za a gani ba. Za a ga musulmai masu gemu daidai irin namu da wanda suka ƙara namu, za a ga musulmai masu wando daidai irin namu da wanda suka dangala namu, za a ga wanda suke da murya irin namu da wanda suke canza murya, duka za a gansu. Me yasa muna taron nan wa gwamnati da kuma gwamnati za ta duba meye za ta mana kuma ta biya mu. Babu kuma wanda zai tambaye ka akan kullu mu tsoron Allah meye aya ko hadisi na yin wannan aikin, babu. Yau da taron nan mun ce za mu yi shi ne akan karrama wani daga cikin manyan malamai kamar Ibn Taymiyyah, to da dukkanin mu yau garin nan za a dinga yaban mu a ce ai mun yi abin da ya kamata. Amma dan mun ce za mu yi wa annabi shi yasa aka samu wannan matsalan, kowa yake faɗin abin da ya ga dama, yake faɗin abin da ya so. Amma zamani ya tabbatar yau wanda suke cewa maulidi bid'a ne sun fito suna cewa malam kai irin na sunna mana, ai annabi azumi yake yi. To ka yadda annabi yana yin azumi da sunan maulidi? To ashe yanzu da muke cewa annabi bai maulidi ba, an dawo baya kai ne ashe ɗazu kake cewa annabi bai maulidi ba, yanzu ka yadda annabi yana maulidi amma azumi ne. An ce annabi shi maulidinsa me yake yi? Ai azumin Litinin da Alhamis yake yi. To Litinin da annabi yake maulidi ne? To kai ashe annabi ya yi maulidi kake ce annabi maulidi ba? To kai sai kana yin azumi ranar Litinin. Malaman malikiya abin da ya tabbata wajen su, ranar Litinin ran maulidi 12 ga watan Rabiul Awwal in mutum yayi azumi yayi makruhi, domin ranar bai kamata ka yi azumi ba, rana ne da ya kamata ka yi biki da murna da farin ciki da samun annabi Muhammad. Idun wa idun sirna mujtami'a, yawmul habibi ko wajhul habibi wa yawmul eid wal juma'a. Ranar maulidi a malikiya bai ma kamata ka yi azumi ba ko da ta kama ranar Litinin ne, domin ranar ya zamto rana ne na bikin musulmi. Wannan kuma shi abin da yake tabbata a cikin littattafan malikiya cewa ranar maulidi ko da ya kama ranar azumi ne, kada ka yi azumi, ka biɗantu da yabo da ci da sha, ka ciyar, ka ci, kai ma ka koshi, ka yi sutura, ka yi tufa, ka fito ka yi ahalin bika ya rasulullah. Saɓanin yadda yanzu kuma ake caccanza abin ake murɗawa. Balle hadisai sun tabbata, Imamu Anas ya rawaita manzon Allah sallama ya yanka dabba an ci kuma ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Kuma ranar shi wace wannan hadisin Imam Malik, sannan hadisin na Imam Ahmad, manzon Allah sallama ya tara sahabbai ya musu bayanin sa ga hadisin ga Muawiya wanda manzon sallama ya samu sahabbai sun taru yadda muka taru, ya ce me kuka zauna kuna? Suka ce nazkurullah ta'ala wa nahmaduhu ala ma manna bika alayhi, albarkacin da abin da Allah ya ba mu na kai muka taru muke murna muke faɗin alherin da Allah ya mana. Manzo Allah ya ce to in sanar da ku Allah yana alfahari da ku mala'iku, rabbana atina min rabbana kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Akwai manya-manyan malamai, musamman akwai Imam Sheikh Ahmad Tijjani bin Maulana Sheikh Ibrahim Musaddiq Jos, wanda shi ma ya tattaki ya zo wannan taro wannan maulidi. Ga nan Gwani Hafiz Sheikh Muktar, wanda shi ma yana tare da mu wannan waje tun daga Kano ya tattaki.
Da kuma manya-manyan malamai tun daga kan su Khalifa na Maulana Shehu Aminu Amir al-Auliya, wanda kuma Sheikh Abdul Fatih Asani Tijani yake tare da mu a wannan waje don gabatar da wannan taro, saboda Khalifa bayi nan, ga nan Sheikh Bajoga da kuma manyan malamai da muke kallontowa tun da Shehu Malam Hassan Dajin, Shehu Malam Mahmud Dajin ya zo, shi ma ya ba da uzuri na rashin lafiya. To Allah ka yafe mana, Allah kuma kara mana lafiya. Shehunan mu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ba mu albarkacin wannan taruwa wanda muka taru don shi Annabi Muhammadu, Allah ba mu albarkacin sa, Allah ya sa mu cikin ƙarƙashin tutansa, albarkan manzo Allah, albarkan alqur'ani. Muna tawassuli wannan rana, Allah ka albarkaci wannan zawiya da dukkanin wanda suke intima'i da ita, ka ƙara ƙarfafan jagorancinta, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun saurari karatun littafin Hamziya daga bakin.